Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yanda zafin talauci da ruɗin shaiɗani ya sanya wani uba ya ce fanar da ɗansa akan ₦400,000, shi kuwa wani uban daban a nan Kano ya maka ɗansa a gaban kotu bisa yawan sibar na bayya da yake wa kishiyar mahaifiyarsa. Cikin cin danko har da suka za, wani kare mai suna Moli ya ce idan ya samu nasarar zama magajin gari a ƙasar Kanada, to zai saka wa karnuka da sauran al'umma mara domin su yi fitsari. Musulmai sama da miliyan 2.5 ne suka yi tsayuwar Arfa a yau. Daga nan Kano mun tuntuɓi wakilanmu da ke can don jin yadda tsayuwar Arfa ta kasance a yau. Da alama ciko zai biyo bushiya, domin ko an gano kamfanin Ocean Gate da ya ƙera sundukin jirgin ruwan nan da ya laƙume attajiran nan da suka lashi takobin ganin mushen gizakar jirgin Titanic. Wani ɓangaren jirgin an yi shi ne da tarkacen bola, lamarin da ya haifar da mutuwar waɗancan attajirai. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku fatan kun sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin bayinsa da yake kankarewa zunufan wannan shekarar da ma kuma shekara mai zuwa. Kamar yadda na ji malamai ke yin tambihi cewar sakamakon wanda ya azumci azumin wannan rana ta Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba shine wancan lada. Allah Ubangiji ya sanya mu dace da wannan gwaggwaɓar lada da ke cikin wannan azumi. To amma dai dama kamar yadda mai sauraro ya sani, yau ne dai jajiberan babbar sallah, kuma a gobe ne ake sa ran za a tashi da yin layya, wasu su yanka shanu, wasu raƙuma, wasu kuma su yanka raguna, wasu kuma tumakai. Ya danganta da abin da Allah ya hore wa mutum. To amma dai tunda dai ita ma layya ibada ce daga cikin sauran ibadu, ya sanya wajibi ne al'umma su duba yadda ya kamata a yi layyar. Gwani Dr. Yushau Abdullahi Bichi shine muƙaddashin shugaban hukumar shari'a ta jihar Kano. Mun tuntuɓe shi dangane da laddaban layya da kuma nau'ikan dabbobin da ya kamata a yi layya da su. Ga ma dai ƙarin bayani da yi.
Don haka muna kira ga wato al'ummar musulmi yan uwa da cewa idan sun zo yin layya, su yi layya da dabba wacce ya kamata su ta dace a yi layya da ita, kuma sannan su bi waɗannan matakai na ladubba na tsarkake sunan Ubangiji, yawan tasbihi, yawan istighfari da kuma sauransu. Sannan kuma yana da damar da zai yi layya shi mutum, wato zai yanka tun daga bayan sallar idi a wannan rana ta farko har ya zuwa kwana 2 bayan sallah, duk yana da damar da zai iya yanka dabba a wannan lokaci. A ladabi na gaba shine ya kiyaye cewa lallai bai yanka dabban nan kafin liman ba, shine zai samu ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To Allah Ubangiji ya karɓa layyar mu. Daga nan Kano wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya tattauna da alhazai waɗanda suka yi tsayuwar Arfa a yau. A yanzu kuma suna can Muzdalifa a kwakwance, ana kuma jiran zuwa gobe domin garzayawa zuwa jibar Jamratul Aqaba, wato jifa babba. Daga nan kuma idan alhaji yana da sukuni sai ya dawo garin Makka ya kuma wuce zuwa masallaci mai alfarma, wato masallacin Makka, domin yin ɗawafinsa bakwai, yayi kuma sa'ayi bakwai, yayi yanka, yayi aski, ya kuma sauke hirami. Wasu kuma kan dawo zuwa Muna domin dai ci gaba da zama don ayyamin tashrik, wato dai kwanakin ci da sha da kuma ambatan Allah da kuma zuwa jifa. Wasu kuma sukan wuce ne ba tare da sun dawo zuwa waɗannan kwanaki ba. Daga nan Kano wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya zanta da wasu alhazai, ga kuma ƙarin bayani yadda kan tsayuwar Arfa ya kasance musu a yau.
Malamai na bita suna ƙoƙarin wajen wayarwa da kan alhazai. Duk wanda ya taso in zai wani fushi ma sai a ce masa a aikin hajji ba a fushi, ba a faɗa, ba a hayaniya da sauran, sai ga kuma mutum ya dawo cikin hayyacinsa, domin buƙatar maji hajji da dama aka ce sallah. So kuma wannan suna ƙoƙarin kowane alhaji ya ga cewa burinsa ya cika na ya sauke wannan alhaji aikin hajji lafiya kuma ta zama karɓaɓɓiya makabuliya.
To Allah Ubangiji ya karɓa. A yau ne mamallaka shagunan masallacin Idi da kuma masu yin kasuwanci a masallacin Idi da ke ƙofar mata waɗanda aka rushe suka yi wani alƙunutu domin dai neman ɗaukin mahalicci game da rusau ɗin da aka yi musu. Da safiyar yau ɗin nan ne dubun dubatar mutanen suka hallara a wannan masallaci na Idi suka kuma gabatar da sallar tare da kuma addu'ar.
Amin. Amin. Amin.
Wakilin Awwal Hassan Fage ya zanta da wasu daga cikin 'yan kasuwar waɗanda suka yi masa ƙarin haske kan dalilin da ya sanya suka yi wannan alƙunutu Da kuma neman jin makomarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wayi gari da wata masifa ranar 5 ga wata a wannan fili na Idi. Mun wayi gari an zo an rushe dukiyoyinmu ta yadda ba mu taɓa tsammani ba.
Eh, mun gudanar da su wannan sallah saboda mu kai wa Allah kukanmu da kuma inda ba yadda za mu yi.
Yanzu mun yi sallah, mun kai kukanmu ga Allah.
Muna kira ga gwamnati da ta dubi al'ummar da suke a wannan guri. Akwai sama da mutum miliyan 2 suna zaune a wannan guri.
To sai dai har yanzu gwamnatin Kano bata ce komai ba kan batun rushe masallacin Idin. Ko a daren jiya ma an hango gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ziyarci masallacin Idin. Abin jira dai a gani shine lokaci, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Daga jihar Akwa Ibom kuma, 'yan sanda ne suka kama wani uba da zafin talauci da kuma ruɗin shaiɗanin Iblis Ɗallis ya sanya ya sayar da ɗansa na cikinsa akan kuɗi ₦400,000. Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa tana da ci gaban labari.
Mahaifin mai suna Gabriel Okong, mazaunin jihar Akwa Ibom, ya yanke shawarar sayar da ɗan nasa ne mai shekaru 9 sakamakon talaucin da yake fama da shi. Ya kuma shaida cewa sharrin shaiɗan ne ya ingiza shi yin aika-aikar. Tuni dai 'yan sandan jihar Akwa Ibom suka cafke shi, kamar yadda mai magana da yawunsu Odiko Madon ya sanar. Ya kuma tabbatar da cewa za su yi bincike domin gano inda aka sayar da yaron akan kuɗi ₦400,000.
To an gaida Madina, Allah ya fushe mu da son zuciya da 'yan magana kan ce ɓacinta. Idan muka dawo nan Kano kuma, sake kwata aka yi, domin kuwa shi ma wani uba ne ya garzaya kotu inda ya ƙara ɗansa na cikinsa bisa zargin yawan sibar na bayan da yake yawan yi wa kishiyar mahaifiyarsa. Kan haka ne uban ya garzaya kotu don ƙarar ɗan nasa. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana ci gaban labarin da ma wani.
An gurfanar da Yahuza Yakubu a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kadimu Gaya, bisa gushin tuhumar cin amana da zamba da kuma sata, inda ake zargin sa da ɗauke-ɗauken kayayyakin kishiyar mahaifiyarsa duk da kyakkyawan mu'amalar da ke tsakaninsu da mahaifiyar tasa. Wani abin mamaki, kishiyar babar tasa har babar a daidaita ta saya masa domin yin sana'a, amma bai daina ba. Bayan gurfanar da matashin, mahaifin nasa ya shaida kotu cewar yana roƙon kotu ta yau ɗan nasa ladabi. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan 8 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad a gurfanar da wani matashi bisa kushin tumar cin zarafi da tayar da hayaniya da ɓata suna. Mai gabatar da ƙara Alil Abidin ya karanto masa kunshin tumar, amma nan take musanta. Ana zargin Abdulhamid Tasu Sule Gano da amfani da kafar sadarwar Facebook inda ake zargin ya ɓata gwamnan Kano suna da kuma tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta wannan hanyar, inda ake zargin ya amfani da wannan kafar ya zazzage su. Hakan ya sa Honorable Umar Musa Gama ya yi ƙararsa a wajen 'yan sanda, su kuma suka kawo shi gaban wannan kotu. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 26 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To an gaida Baka Noma, da kuma rahoton ka ne za mu tsahirta mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir. To marabanku. Hausa kan ce cikin cin danko har da suka za al'umma daga ƙasar Kanada za su zaɓi wani kare mai suna Molly da ya tsaya takarar magajin gari a can garin Kanada. Domin jin ƙarin bayanin wannan cakwakiya, ga wakiliyar Bara'atu Idris Garkuwa da ci gaban labari.
Sai dai akwai masu zawarcin kujerar tasa da yawa, inda 'yan takara 102 ke fafatawa, shi ne adadin mafiya yawa a tarihin cikinsu har da kare mai suna Molly. Karen ɗan shekara 6 da mamallakinsa Toby Hart na yi wa mutane alƙawarin daƙile amfani da gishiri a kan titunan birnin lokacin hunturu. Yawan amfani da gishiri a kan tituna lokacin sanyi, inji Mr. Hart, zai shafi faratan karnuka kamar na Molly. Haka kuma yana son ya rage yawan mutanen da ba sa iya samun matsuguni da kuma ƙara wa wasu masu kuɗi haraji da kuma hana amfani da na'urorin da ke amfani da makamashi mai gurɓata muhalli a gidaje kamar na ɗumama ɗaki. Idan ya yi nasara, ya ce zai ayyana Molly a matsayin magajin gari na karramawa a karon farko. Wannan zaɓen cike gurbi ne na farko a tarihin Toronto tun bayan haɗewar gundumomi guda shida zuwa abin da ake kira da ƙasaitaccen gari, mega-city. An fara takarar ne bayan John Tory ya sauka daga muƙaminsa bayan da ya shafe shekara 8 a kan mulki.
To an gaida Garkuwa. Shi kuwa kamfanin nan na Ocean Gates wanda ya ɗauki gabarar kasadar ƙera sundukin jirgin ruwan nan wanda ya doguwar ninkaya domin da ya kai turawa 'yan yawon buɗe idanu don ganin mushen gizakar jirgin nan na Titanic, zai fuskanci ƙalubale ko ma tuhuma a gaban kotu, domin ku an gano wani ɓangare na jirgin an ƙera shi ne da tarkacen jari bola.
To amma dai akwai buƙatar mai sauraro ya nazarci tarihi na da wannan jirgi na Titanic da ma yunƙurin da waɗannan attajiran duniya suka yi don zuwa garin tarkacen wannan jirgi na Titanic da ya ragowa a gabar tekun Atlantika. Da fara dai ana ta yama ɗiɗi kan labarin hatsarin jirgin da ya faru a tekun Atlantika a can gabar yammacin duniya, amma dai turanci ya yi yawa. Kuma bayanai mabambanta suna tarkara kaina kan yadda ya kamata mutane su fuskanci ainihin menene ya faru domin dai yin tahaliki da kuma sanya albarkacin bakinsu kan abin da ya faru. Wannan bayanai da muka tsakuro babu shakka za su taimaka wa mutane domin su tofa albarkacin bakinsu kan wannan batu. Da ma sanin ɗimbin darussan da suka faru na wannan hatsari na jirgi na Titanic da ya faru kusan shekaru 100 da suka gabata. A zamanin sarkin Kano Muhammad Abbas aka kera wani kasurgumin jirgin ruwa mai suna RMS Titanic a ƙasar Birtaniya wanda ya tashi daga wani gari na can garin Birtaniyan a ranar Laraba 10 ga watan Afrilu na shekarar 1912 da niyyar zuwa birnin New York na ƙasar Amurka. Wannan danƙareren jirgi wanda ba taɓa ganin irinsa ba a tarihi ya tashi ne da talatinin dare, kuma kwanaki 4 da tashinsa ya je ya tunkuyi wata danƙarerriyar dusar ƙanƙara. Nan take game da gagarumin haɗari ya kuma zagonye zuwa ƙarƙashin teku. Masana dai sun bayyana cewa akalla fasinjoji sama da 1,500 ne suka silwanta wanda har yanzu babu amo babu labari. Binciken masana ya nuna cewa jirgin ya nitse ne kimanin kilomita 3.8, wato dai gwari-gwari ya nitse kamar nisan tafiyar da ta tashi daga ƙofar Na'isa zuwa tsohuwar jami'ar Bayero. Tabɗijan. To kaga ko mai kilago ne kai wajen iya ninkaya ko kuma kada, to babu shakka ka iya rayuwa. To wannan labari dai ya game duniya a wancan lokaci, wanda kuma mutane da masana da falsafofi sun yi tarin rubutu akan shi wannan jirgi na Titanic. Al'umma dai daga ko'ina na yin hasashe, musamman Turawa suna ganin cewar ya kamata a je yawon buɗe ido don ganin mushen gizakan wannan jirgi. Lamarin da ya sanya wasu attajirai su biyar suka kashe kuɗaɗe masu tarin yawa, domin ko ta majiya ta ce sun fito da kuɗi kowanne kwatankwacin naira miliyan 185 a matsayin gudunmuwarsa da ya bayar don a ƙera wancan sunduki wanda da shi ne za a je domin dai ganin wancan jirgi na Titanic. Kuma abin da rashin rabo, waɗannan Turawa sun tashi a makon da ya gabata domin dai ganin wancan jirgi na Titanic. To sai dai bisa tarin kuskure, bayan doguwar ninƙa na wancan sunduki da waɗannan attajirai ya gamu da haɗari. Domin kuwa dukkaninsu yanzu ba sa doron duniya, sun baƙunci kiyama. To mai sauraro, zan ɗiga wakafi a nan domin kuwa akwai tarin hasashe da aka yi. Domin kuwa hatta shi kansa wancan sunduki da aka kera, an gano cewar kamfanin da ya kera wancan sunduki mai suna Ocean Gate to zai fuskanci tambayoyi a gaban kuliya, domin kuwa an gano cewar akwai matsala a kera wancan sunduki. Domin kuwa an ce wani ɓangare an yi amfani da kayan jari bola ta kumbo waɗanda ba sababbi ba. To sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin inda za mu ɗora. To wannan kenan. A nan kuma ƙoƙarinsa na samar da ci gaba da sanya farin ciki a zukatan al'ummarsa tare da magance musu matsalolinsu, zababben ɗan majalisar wakilai mai wakiltar birnin Kano, Honorable Sagir Ibrahim Koki, ya samar da tankunan ruwa a sassan birnin Kano daban-daban domin da ya rage wa al'umma matsalar ƙarancin ruwan sha da ake fama da shi. Har ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan aiki suka yi addu'a tare da fatan alheri ga ɗan majalisar nasu, Injiniya Sagir Koki.
Sunana Hamisu Ibrahim na anguwar 'Yan Awaki. Matsalar ruwan sha muna ta fama da ita. Allah ya kawo mana gagarumi mai kulawa da jama'a talaka.
Muna godiya ta musamman ga dan majalisar mu, Injiniya Sagir Ibrahim Koki. A halin irin wannan lokaci ba abin da za a ce da Allah sai godiya.
Dama dai tuni kafin ma ya shiga majalisar, Injiniya Sagir Koki da ake wa lakabi da mai murmushin alheri ya samar da ayyuka a sassa a birnin Kano da suka shafi aikin samar da na'urar wutar lantarki a Sharaɗa lokacin da al'ummar yankin suka nema a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ya kuma samar da makarantar Yakasai wacce ake aikinta, kuma waɗanda duka an samar da su ne tun kafin shigarsa zauren majalisar dokokin ƙasar nan. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardu na wasu marasa lafiya mutum biyu. Farawa da takardar wata baiwa Allah mai suna Sa'adatu Haladu da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto mata naira 250,000 domin dai gyara mata hanjinta da aka fito mata da shi ta gefe wanda a shi take ba haya. Iyayen Sa'adatu dai sun shigo da takardar ta suke roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka. Sai kuma takardar Tasu'u Musa mai shekaru 25 a duniya. Tasu'u Musa dai ya shigo da takardarsa daga asibitin Murtala, inda ake neman naira 23,500 a a matsayin kuɗin da za a yi masa aikin ƙaba a wannan asibiti. Sannan kuma wani mutum ya shigo ya ka ₦5,000 da yammacin yau, ya ce a bawa matashin nan da ya game da lalurar datse hannu a unguwar Fagge domin da ya samu ya sai magani. Saƙonka ya iso, Allah ya saka da alkhairi. A nan ma dai kwamitin riko na tsofaffin ɗalibai na haɗakar aji na 1991 da 1992 da 1993 na makarantar Aminu Kano Community Commercial College, wato AKCCC, na farin cikin gayyatar dukkanin tsofaffin ɗalibai na waɗannan shekaru zuwa gagarumin taro wanda za a gudanar insha Allahu a ranar Lahadi 2 ga watan 7 na shekarar 2023 da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana. Wurin taro dai shine babban ɗakin taro na Aminu Kano Community Commercial College AKCC da ke kan titin Aminu Kano, daura da gidan wasa na Kiss Gadi ko Lale Sinima. Wannan dai sanarwa ce daga Awwal Barau Muhammad da ma 'yan kwamiti. Domin neman ƙarin bayani dai a iya tuntuɓar lambar waya 08033173583. Wannan dai sanarwa ce daga kwamitin riko na tsofaffin ɗalibai na makarantar AKCC. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi shagulgulan sallah, da fatan za mu yi shagulgulan babbar sallah lami lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.